To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sanin da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke bawa 'yan siyasa dama domin su yi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan kuma shirin yakan bankaɗa wasu muhimman batutuwa waɗanda suka shafi tsaro kuma tattalin arziki da dai sauransu. Inda mukan gayyato masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take tonawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fattah Hassan, zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau za mu tattauna wasu muhimman batutuwa da suka shafi Najeriya, kama daga ambaliyar ruwa da yake faruwa a jihar Maiduguri, wanda ya faru ya jawo asarar wato a dukiya da dai sauransu da dai makamantansu. Hakanan za mu leƙa mu ga me yake faruwa a gida Najeriya da dai makamantansu, duk da a cikin shirin namu na yau, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin ɗan siyasa ne mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ranar sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, daga cikin zauren namu a cikin abubuwan da muke tattaunawa. Kafin bakon namu ya iso, za mu tattauna akan mu abin da shi sarkin Yarbawa, wato Gani da inda ya caccaki shugaban kasa Tinubu kan halin tsadar rayuwa da ƙasar ke ciki. Fitacce mai fafutukar na wato kare mu da Yarbawa ya buƙaci shugaban ya mayar da tallafin man fetur da kuma ya cire tun bayan wato hawan sa kan mulki. A yanzu kuwa, hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta yi hasashen samun wato tsawa da ruwan sama daga Laraba zuwa Juma'a a faɗin ƙasar nan. A cewar bayanan kan yanayi na hukumar ta fitar a jiya Talata, ta ce ana sa ran samun tsawa a wasu sassan jihohin Borno, Adamawa, Taraba, Yobe, Katsina, Sokoto da kuma Kaduna a ranar Laraba. Hakanan kuma sun ce da cewa za a kuma samu tsawa a wasu ɓangarorin jihohin Kano, Katsina, Kaduna, Zamfara, Kebbi da kuma Jigawa da wato rana da kuma yammaci. Hakanan kuma hukumar ta kara da cewa wato yankin kudancin ƙasar nan ma za a fuskanci tsawa da ruwan sama a jihohin Oyo, Osun, Ekiti, Ogun, Ondo, Lagos da Edo, Delta da kuma Cross River da kuma Akwa Ibom daga Laraba zuwa ranar Juma'a. Hakan na mai ta ce za a samu iska mai ƙarfi kafin saukar ruwan sama a yankuna da dama, inda ta ja hankalin jama'a cewa su ɗauki matakan kariya da hukumomi suka fitar domin kare kansu daga afkawa cikin wannan ibtila'i din. Gwamnan jihar Borno, Baba Farfesa Babagana Umar Zulum, ya ce sama da mutum miliyan 1 ne dai ambaliyar ruwa ta shafa a Maiduguri. Gwamnan ya bayyana hakan yayin da yake raba kayan abinci da kuma sauran abubuwan buƙata ga mutanen da aka wato suka aka tsuguna sassan 'yan gudun hijira na Bakasi da ke wato cikin wato kwaryar ta birnin Maiduguri. Gwamnan dai na Zulum ya kuma tabbatar da karɓan tallafin naira wato biliyan 3 daga gwamnatin tarayya, wadda za a yi amfani da shi wajen tallafa waɗanda lamarin ya shafa. Ya ce gwamnatinsa za ta kafa wato wani kwamiti lafiya domin duba da kuma daƙile yiwuwar barkewar cututtuka a sansanonin 'yan gudun hijiran. Gwamnan ya kuma ya ce tuni aka kafa wato aka fara aikin ceton ayyuka na musamman da suka fuskanci ambaliya domin gano waɗanda suka rasa rayukansu a waɗannan dalilin wannan ibtila'i din. Hakanan za ku ji cewa hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya ta ce ta samu 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomin Kano guda 20 da laifin ta'ammali da ƙwaya bayan gwajin ƙwayoyi da aka yi musu. Jaridar Daily Trust ta ambato shugaban hukumar ta NDLEA na jihar Kano, Abubakar Idris Ahmad, na cewa gwaji ya tabbatar da cewa wasu daga cikin 'yan takarar waɗanda jami'ar NPP mai mulki jihar ta gabatar an same su da laifin ta'ammali da muggan miyagun ƙwayoyi. Akwai kuma labarin da yake cewa an kashe mutum guda tare da jikkata da dama a wata hatsaniya a jihar Bauchi. Idan muka leka wato demokuraɗiyyar ƙasashen waje kuwa, za mu ga cewa zaɓen Amurka, Trump da Harris sun fafata a muhawara. Tsohon shugaban Amurka kuma ɗan takarar jam'iyyar Republican a zaɓen da take tafiya a ƙasar, wato Donald Trump, ya da mataimakiyar shugaban ƙasar kuma 'yar takarar jam'iyyar Democrat Kamala Harris sun gwabza muhawara tun farko gabanin zaɓen da ake tafiya a watan Nuwamba. Kamar da labarai ta ABC je ta shirya muhawarar da kira wato mai cike da tarihi kuma wani mataki ne mai zafi a gangamin yaƙin neman zaɓe. Harris ce ta fara miƙa wa Mr. Trump hannu suka gaisa tana murmushi, inda ta ce ta ji daɗin wato ganinsa. Wannan kenan.
Idan muka leƙa Gabas ta Tsakiya kuwa, za mu ga cewa ma'aikatar agaji a yammacin gabar kogin Jordan da ta wato da Yahudawa 'yan kama wuri zauna suka mamaye sun ce akalla Falistina biyar ne da suka mutu a harin makamai masu linzami da Isra'ila ta kai a birnin Tubas. Tun ƙarshen watan Agusta ne da ya wuce sojojin Isra'ila ke kai zafafan hare-hare a gabar yamma, inda suka mayar da hankali a arewaci da ya hada da birnin wato Jenin da kuma Tulkarem, wadda suka ce mayaƙan Hamas na zaune a waɗannan wurare ɗin. Masu kallon mu, za mu duba wasu kuma a labaran da suke wakana a halin yanzu a nan gida Najeriya, kamar yadda muka bayyana muku, wanda tuni bakonmu dai ya ce yana kan hanya zuwa yanzu, muna jiran isowarsa. Da zaran ya iso cikin shirin zamu wato tsunduma wato kai tsaye. Akwai labarin da yake cewa gwamnan jihar Zamfara ta wato ta tattaro wato aikin naira biliyan 3.6. Gwamnan Bello ya amince a fitar da kuɗin domin gina kasuwar zamani. Haka hukumar zaɓe ta Kano ta shirya gwajin ƙwaya 'yan takarar ciyaman da kansila. Kansu ta nemi taimakon NDLEA wajen yi wa dukkanin 'yan takara wato gwajin wato kafin zaɓe. Hakanan kuma za mu ji cewa gwamnatin jihar Katsina ta faɗi kaɗan daga dalilan matsalar tsaro. Gwamna Dikko Radda ya ce babu jami'an da za su kare wato jama'a. To kun ji, to sai mu ce Allah ya sauka kuma Allah ya kiyaye. Hakanan kuma akwai labarin da yake da cewar idan muka duba al'amura da suke ta faruwa dangane da wannan matsala da ake ta magana a kai dangane da abin da ya shafi wato matsalar tsaro, kamar yadda kuka ji a cikin tattauna da muka yi da dakta da kuma a shi wato Honorable Nasir Said Ahmed da dai makamantansu, kowa ya bayyana an samu bambanta ra'ayi dangane da batun da shi wato a gwamnan jihar Katsina yake magana cewar kowa ya fito ya kare kansa. Ra'ayoyinmu da dama sun bambanta, kowa yana da irin nashi ra'ayin. Mu ba masana harkar harkokin tsaro ba ne, amma muna jiyewa al'umma cewar yau a ce a samu wata gwamnati ta ce yau wai al'umma su fito su kare kansu. Wai to ma menene amfanin gwamna? Don me yasa al'umma suka zaɓe ka? Sun zaɓe ka ne domin ka kare musu dukiyoyinsu da rayukansu da mutuncinsu da kamfato musu ababe na more rayuwa. Idan har gwamna ya kasa samar da waɗannan abubuwa ɗin, to la shakka ya kamata a ce wannan gwamnan ya fito ya gaya wa duniya cewar ba zai iya mulkin wannan jihar ba, ya yi murabus. Fakat ba wani batun magana cewar wai mutane su su kare kansu. A yanzu a wannan yanayin da ake ciki na wannan rayuwa, ina mutum ya ga wani abin da kana son wukan da yake yanka kaza ko kuma ake yanka rago da dabbobi ko kuma mata suke amfani da shi wajen yanka kubewa ko kayan miya da sauransu, kana nufin da shi ne mutane za su kare kansu? Mutanen da suke zuwa ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, akan a haye akan babura da motoci, sannan kuma da ɗauke da muggan wato makamai, su ne kake cewa waɗanda ba suke da ƙananan wato ba su da ma komai a hannunsu kake son su je su tunkari waɗannan 'yan bindiga ɗin? Ta yana za a fara shi? Maganan gaskiya shine in gwamna zai zage damtse ya sake damtse, ba batun maganan cewar mutane su kare kansu. Waɗannan mutane sun zaɓe ka ne da zimmar cewar za ka ƙwato musu abin da suka rasa, za ka kawo musu abin da suke da buƙata, za ka kiyaye dukiyarsu da rayukansu da mutuncinsu. Duk lokacin da aka ce gwamna ya gagara samun irin waɗannan, to la shakka gwamnan nan ya yi murabu shine kawai abu mafi sauƙi. Ba batun maganar siyasa ko son kai ko son wani abu. Yau ma ai abun kunya ne ma a ce wai yau a ce kamar shugaban kasa ne ya fito ya ce to yanzu shi fa ai kawai abin da za ka yi shine ka fito ka ce mutane ka kasa ko kuma ka yi murabus, shine za mu gane cewa lalle ka damu da al'umma. Kullum sai a za ta mana shugaba baya iya yin bacci saboda matsalolin da suka da bai al'umma, baya iya cin abinci, ba shi da kwanciyar hankali, ba shi da katabus. Ta an ce da kare ana biki a gidansu, ya ce me? Ya ce mu gani a ƙasa. Yau me yasa wani zai zo ya ce ana cewa wai al'umma su fito su kare kansu? Saboda me al'umma su kare kansu a wannan yanayin da ake ciki, wanda kake cewa din ne je kare kansa, abin da zai ci daga safe har dare ya gagare shi. Wani rashin lafiya wato wani ɗaukan nauyin rashin lafiya ma ya gagare shi, wani makarantar 'ya'yansa sun gagare shi. Wai idan ka ce za ka je misali ka ce mutane je su sayi makamai domin su kare kansu, masana harkokin tsaro suna ta lissafin cewar bindiga nan da kake in misali bindiga za su siya, nawa za su biya su mallaki wannan bindiga din?
Kuma yanzu idan misali kowa alabashi aje ba su da matsalan yunwa na talauci na abubuwa wani suka shafi zamantakewa da dai makamantansu. To misali yanzu idan aka gama, misali aka yaƙi wannan ta'addancin, aka ci wato ƙarfin wannan harkoki din yanzu misali, to daga baya kuma ya za a tattaro waɗannan makamai, waɗannan bindigogin, ya za a karɓo su daga cikin al'umma? Ka kenan ashe ya kamata ce a ringa sara ana me, ana duba bakin gatari. Don haka babu kar wani gwamna ya sake fitowa ya ce wai al'umma wai su fito su kare kansu. Gwara ma ka fito ka ce ma al'umma kai fa ba za ka iya ba. Mun san cewar gwamna ba shi da 'yan sanda, ba shi da sojoji, ba shi da jami'an tsaro, amma akwai yanda za ka yi ka tattaro duka dattawan jihar ka da 'yan kasuwanku da wasu mutane na misali abin da ya shafi wasu mutane na ƙungiyoyi na haɗin kai, dattawa da rabai, hakimai, sarakunan ku, ku yi zuga ku zo ku samu shugaban ƙasa, ku ce masa to ku karanta masa kun kaji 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 mai matsalolinmu, ni ne gwamna, ga mataimakina, wannan kwamishinan kaza ne, wannan sarki kaza ne, shi yake wakiltar ɓangaren sarakuna, wannan kaza ne, shi yake wakiltar ɓangaren kaza, wa'annan malumanmu ne na addini, wa'annan 'yan kasuwanmu ne, kaji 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 mai matsalarmu. In fa abun nan da gaske ake yi, in dai abun nan da gaske ake yi, to ga hanya ga mafita. Ku tattara ku zo ku yi, in ma zaman dirshan za ku yi shugaban kasa ne, ku ce fa ko fa yau ba za ku bar Abuja ba sai an ba ku wato abin da kuke nema. Don haka a kawo muku matsalar tsaro, ana can ana kashe muku mutanenku, ana can ana sace mutanenku, ana can ana yin garkuwa da su, tattalin arziki ya yi ƙasa, babu wani aiki na ci gaba, babu komai. To sai daga nan gun idan aka zo aka samu shugaban ƙasa aka karanta masa waɗannan matsalolin aka same shi, shikenan sai a ce to ya lallaɓe ku, ya rarrashe ku, ya jajanta muku, ya ce muku to ya ji waɗannan matsalolin, don haka zai ɗauki mataki. Shi kuma shugaban ƙasa sai ya kira shugabannin tsaro ga baki ɗaya. Wai to wai wannan matsala ɗin da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, wai don Allah ina gizo ke saƙa? Abubuwan nan fa masu sauƙi ne, rena sun da muka yi a baya ne suka zo suka fara yin girma na fara fin ƙarfin al'umma. Amma wannan abun matsala ce wato a ƙanƙanuwar matsala kawai aka batta. Ai dama ko da misali abu dama mun san cewa daga kaɗan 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 yake farawa. To don haka duk abin da muka ga cewar ya zo ya faru, abubuwa ne da muka rena su a can baya, muka zo mu suka zo su suka dawo mana alaƙaƙai, suka maka rasa yadda za mu yi da su. Shekara nawa lokacin da ake ta yaƙin Boko Haram, an samu ɗaiɗaitan mutane a garuruwa daban-daban, sai da mutane suka watse suka bar garuruwansu. Al'ummar jihar Maiduguri sun sani. Aka ringa samun yara waɗanda iyayensu suka mutu sanadiyar wannan yaƙi ɗin. Wasu matayen suka rasa mazajensu sanadiyar wannan yaƙin. Wasu mazaje suka rasa iyalansu sanadiyar wannan yaƙi ɗin. Amma tun wancan lokacin izuwa yanzu, waɗannan yaran da wannan abin ya ritsa da su, an kashe yaro, an kashe wa yaro mahaifinsa a gaban shi a idonsa yana kallo, an kashe masa mahaifiyarsa a gaban idonsa yana kallo, an kashe masa wansa ko ƙaninsa ko abokinsa. Wannan tunanin yana cikin ƙwaƙwalwarsa, yana yawo akan a wani ɗinsa. Yaron nan ya tashi bai samu wani kyakkyawan kulawa ba, yaya kuke tsammanin rayuwarsa za ta kasance a gaba? To da haka wani babban ƙalubale ne harkar matsalar tsaro, abu ne wanda yake da faɗin gaske, abu ne wanda ke da faɗin gaske. Don haka wannan batun ma magana cewar mutane, ni ba na goyon baya, ra'ayina ban goyi bayan cewar wani gwamna ya fito ya ce wa al'umma wai su fito su kare kansu ba. Ni ban goyi baya ba, kuma ba na goyon baya, kuma ba zan goyi baya ba. Da ma ka ce mini kai ba za ka iya ba wa al'umman tsaro ba ne, kayi murabu, zan yarda da kai 100%. Wannan kenan. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu ɗan je wata rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sirra mukan sai mu ce a dakace mu.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo faɗakar.
To.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, wanda tuni bakonmu ya samu kasancewa da mu a daidai lokaci. Kamar yadda na shaida muku tun farko, shirin ya karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma dan kasuwa mai fashin baki da kuma al'amura na yau da kullum. Honorable, barka da shigowa.
Barka, Abdul Fatah.
Na to alhamdulillah. A honorable, bari mu fara da kallon wannan ibtila'i da ya faru a jihar Maiduguri da kuma asarar dukiyoyi da aka yi da kuma muhalli da aka rasa da dai makamantansu. Me za ka iya cewa dangane da wannan ibtila'i da ya faru a Maiduguri?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a wannan irin iftila'in.
Amin.
Kuma abubuwan da wayanda ya shafa, Allah Ubangiji ya mayar musu da mafificin alkhairi da ya wuce nan.
Amin ya Allah.
Amma kan an haɗu da jarabta sosai. Domin yadda na ga flood ɗin nan, kamar kusan Maidugurin kusan gaba ɗayanta ta shanye.
Hasbunallah.
So abun ba a cewa komai. Abun da kake gani da a wajen su ƙasashe a fim abun nan ana yi, sai gashi haka abun nan ya zo gare ka. Kaga abun ya zo da wani irin yanayi. Ga kuma yanayin daman tsadar rayuwa da ake fama a ciki, ga kuma wannan abun da ya faru.
Gare da gaske.
To gaskiya gwamnati dole ne ta yi hoɓɓasa ta ga ta taimaka wa mutane a cikin wannan.
Na'am, amma za mu iya cewa akwai sakacin mahukunta, kasancewar ita wato ma'aikata ko kuma hukumar wato hasashen yanayi ta jima tana cewa za a yi abu kaza a waje kaza, jihohi kaza suna cikin barazanar kamuwa da ambaliyar ruwa, musamman ma kamar da shi wato a jihar ta Maiduguri, wato jihar ta Borno, ba wai ambaliyar ruwa na ruwa mamakon ruwan sama ba ne, a'a, ballewan dam ne. Shin a iya cewa akwai sakacin mahukunta?
To akwai sakaci kam wannan kam sosai. Domin kwana 2 ko 3 ne kafin wannan abin faruwan wannan abun, akwai kwamishinan da ya je wajen ai.
Na'am.
Da suka je suka duba wajen suka abin nan, saboda suna jin an gaya musu, ina jin suna da jita-jitan abin da zai faru na fitowar ruwan. So amma sun je sun duba abin da ya kamata a yi gaggawa a ɗauki a kai.
Na'am.
To ba a yi wannan ba, tana ganin maybe wataƙilan abin bai zai kai haka ba. So kaga shi yasa wani lokacin yana da kyau in ka ji abu an ce maka gashi gashi, ko hukumar bincike ko wani abun nan ta binciko ta ce ga abu kaza ya faru kaza, ana ƙoƙarin a yi kaza.
Na'am.
To a hakan ya kamata a ce an yi tsauri, an yi sauri, an magance wannan abun, an samu abin da za a yi.
Na'am.
So amma gazawarsu ne ko kuma in ce rashin ɗaukan abun da muhimmanci tun farko shi ya kawo ga wannan abun.
Na'am.
Da Allah kuma ya riga ya ƙaddarta za a yi.
To idan muka Na'am. To me wani darasi jihohin da suke maƙwabtaka da jihar Borno za su ɗauka, musamman ma jihar Adamawa, Gombe da Yobe, domin waɗannan jihohin su suke kewaye da wato jihar ta Borno?
To a wannan ba wai jihar da take maƙwabtaka da Bauchi kaɗai ba. Duk jihohi da suke da dam suke da kuma hanyar shigowar ruwa daga wata ƙasa, ya kamata a ce sun ɗauki ƙwararan hanyoyi na kiyaye wayannan faruwan wannan abun. Saboda shi ruwa da yake tahowa ba ka san daga ina yake ba farkonsa tukuna. Kuma harshen ruwa ba ka iya gane ga farkonsa ga ƙarshensa. Kuma mutanen da suke gini a gefen hanyar ruwa ko kuma tsakiyar hanyar ruwa ya kamata a ce su ma sun kiyaye. Domin hanyar ruwa in shekara 100 ka yi ka rufe wa hanyar ruwa hanyanta, shekara 100 in lokaci ya da ruwan zai zo ya wuce, zai zo ya wuce.
Na'am.
Ai misali kamar ana maganan abin nan shekara 30 baya da ya wuce an yi wannan irin abin da ya a Maiduguri. To kaga kuma ya sake zuwa ya faru. So ya kamata a ce ana da hasashe ƙarni ƙarni, lokaci kaza abubuwa kaza na iya faruwa saboda canjin yanayi, ɗumamar yanayi da ake faɗa ɗin nan yana haifar da ambaliyan ruwa ta ko'ina. Teku, abin da ke kawo ɗumamar yanayi har ya kawo ga ambaliyan shine ƙanƙaran da ke kan teku suna narkewa. So in sun narke ruwan yana ƙara yawa, yana ƙara ambaliya, ko kuma wani sashe Na ƙanƙaran da yake karyewa ya faɗa cikin tekun, sai kaga ambaliyan ya haddasa ambaliyan ruwa ya taho. To wannan hucin ruwan da ke tahowa zai biyo duka wani hanyar harshen da duk ruwan inda yake daga teku, duk ko ina yake zai bi zai shiga.
Na'am.
So irin haka ne ake samun wannan ambaliyan ruwa.
Na'am. Na'am. To baya ga wannan, mu kalli yankin Yarbawa, inda aka samu shugaban yankin Yarbawa inda yake kira, wato ya caccaki shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dangane da tsadar rayuwa da ake ciki, musamman ma inda ma ya umarce shi lalle lalle koya za a yi da a dawo da wato tallafin man fetur. Menene ra'ayinka?
To wannan ba shi kaɗai yake ya abin nan ba.
Mm.
Wannan abu mun sha faɗa.
Na'am.
Wato akwai rashin hankali da rashin imani da rashin sanin makamar aiki ko mulki zan ce a yanayin tafiyar gwamnatin nasan nan. Ba a cewa wai lokaci guda ka zo ka saka wa mutane cikin tsananin nan. Kullum kuma ƙara shiga cikin tsananin man nan. Shin man nan wai menene problem ɗinmu da su ne? Meye problem ɗinmu tsakaninmu da gwamnati da NNPC da 'yar talakawan ƙasa ne? Eh, ba kansu aka fara man nan ba. Ba kansu su aka fara haƙo man nan ba. Ana haƙo man shekara ɗarruka da suka wuce a ƙasashe. To amma meye dalilin da ya sa sai a wannan lokacin ƙarninsa ne zai kasance abin ya zama haka? Dole ne wannan ya kamata ba wai shi kaɗai ba, duka sarakuna su ma su haɗa kansu da kowane yanki, su ma su tashi tsaye inda gaske ne suke da malaman da suka yi ta magana kwanaki akan zanga-zangan nan, su ma dole su tashi kai tsaye su zo su ci gaba da faɗa, suna faɗakarwa wa gwamnatin dole a dawo da wannan tallafin domin a nema wa mutane sauƙi.
Mm.
Domin abin yana wuce gona da iri. Kada su zo su abubuwan ya zo ya wuce inda ba a tunani da ƙasar za ta shiga cikin wani iftila'i. Don ana gab da ƙasar za ta iya shiga wani iftila'in da ba a taɓa tunanin da za ta shiga ba gaskiya.
Na'am. Mm. To ya kake kallon turka-turkan ita ƙungiyar ƙwadago bayan wato kama shugabanta da aka yi a ranar Litinin da kuma sako shi da dai wasu ababe, ya kake kallon wannan turka-turka ɗin?
To wannan siyasa ce da sauran wayansu abubuwa da ke faruwa tsakaninsu.
Mm.
Ba mu san yarjejeniyarsu ba tsakaninsu yadda suka gudana, duk da dai shi shugaban ƙungiyar ta Labour yana ta faɗan cewa shi ba su yi wannan yarjejeniya akan cewa don ya ƙara minimum wage zai ƙara kuɗin mai ba.
Joe Ajaero. Kuɗin man fetur ba.
So bai yiwuwa don ka ba wa mutum 70,000 ka ƙara mai ka kai shi wani ga wannan hali. Jiya na shiga gidan mai, ina da irin kwatatan ɗin nan kafin ya ƙare.
Na'am. Mm.
Wai na shiga gidan mai ina so in ɗan yi sake cika tankin.
To.
Sai ana ta abin nan ɗin POS haka, sai na ce to a cire 50,000 a saka a ciki.
Na'am.
In maybe ba zai cika ba sai a bani canjin.
Sai a baka canji. To.
Ina tsaye kawai aka saka abin nan nozzle kawai aka danna fi, kawai ina zaune. Ha ina kallo kawai sai na ga wai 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 har an sa min man 50,000.
Kuɗin ka ya ƙare.
Kuɗi na ya ƙare. Na ce a'a, a ina kuma? Ya ce a'a, kai fa kai abin nan kuma daɗin abun ma ni na ciro nozzles ɗin, ni na saitin mitan na bashi na ce ya saka min.
Na'am. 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 Barantana ka ci an ci cuwa.
Balle na in ce wai wai akwai wani abin da bai wiping ba.
Na'am.
A na fa na ce kai yaya aka yi haka? Ina zuwa nan kana cika min tanki duk da ƙarin da kwai 600 da wani abu a 50,000 na da biyu ko zuwa da uku ina cika tanki na. Yanzu kuma ka zo ka cika min tanki, baka ƙarasa cika min ne fa. 50,000 bai cika ba, wanda nake da shi a lita 10 a ciki kuma bai cika ba.
To.
Na ce ta yaya? Wallahi da na buga na buga na gani na ce kai, ƙasar nan akwai matsala.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wallahi akwai matsala.
Ba kaɗan ba.
A'a.
To. Ka dai sha mai mai tsada kai ma.
To gaskiya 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 ƙasar nan akwai tana gab da shiga wani ƙangin da ba a tunani.
Mm. To.
Wallahi dole shugabanni su farga su duba tsananin rayuwan ya kai lokacin da ya kamata su sa baki a gyara wani abu.
Mm.
Don in ba haka nan ba, wallahi in ta balle ba su iya, babu mai iya controlling ɗinta. Kuma su da suke ganin suna da yawanci suke da citizen, dual citizen na barin ƙasan, to za mu musu iyaka da dawowa ƙasar da su da ahalinsu gabaki ɗaya. Dole ne.
Na'am. To baya ga wannan, mu kalli sha'anin matsalar tsaro. Mu leƙa jihar Katsina, inda aka jiyo gwamna Radda yana cewa mutane su fito su mallaki makami domin kare kansu. Wanda mun san cewar a kundin tsarin mulkin ƙasa ya tabbatar da alhaki ne, nauyi ne ya rataya akan shi shugaban ƙasa ko kuma gwamnan jiha ne ya kare dukiyan 'yan jiha ɗin nan da rayukansu da mutuncinsu da kawo musu ababen more rayuwa na jin daɗi. Amma a yau kuma sai ga gwamna ya fito yake wannan batun, har ma yana magana cewar 'yan sanda 39 ne suke lura da ƙauyuka 200 a ma'ana a jiharsa. Shin me ya kalli abin ko kuma wani fassara za ka yi masa?
To a dama abubuwan da ke faruwa yawanci daga harkan tsaro. In ka ji yawanci ai gwamnoni suna koke cewa gwamnatin tarayya ba ta ba su goyon bayan da ya kamata. Ko da sun nema ba a ba su yadda ya kamata. So wa'annan abun da suke su dududu wa'annan 'yan kidnappers ɗin nan ƙwaya nawa ne? Sun fi gwamnatin yawa ne ko sun fi mutanen Najeriya yawa ne ko sun fi jami'an tsaronmu yawa ne? To amma akan samu ruɓaɓɓu a cikin jami'an namu. A cikin jami'an namu na a cikin maganganunsa na ji yana faɗa ya kama jami'an tsaro da yawa, sarakuna, malamai da sauransu a cikin harkan. Ya ce akwai mata, akwai maza, akwai samari, akwai jami'an tsaro, akwai sarakuna.
Kowa da kowa.
Kowa da kowa na cikin, yana ɗaya daga ciki akwai wanda suke cikin wayannan ƙungiya da suke ba da information. Wani an bashi 700,000 ne an je an kashe mutum 300 da wani abu a ƙauyensa. Wani an bashi 200,000 ne an je an kashe mutum 30 da wani abu. Duk na ji bayanansa. So bai kamata ba. Shi yasa kullum muke magana daga lokacin da za ka yi recruiting, especially jami'an tsaro, ya kamata akwai sensitization, akwai waɗansu abubuwan da kake dubawa kafin ka san ma waye kake ɗauka kake recruiting a cikin wannan tafiya. Ba kowa ba kawai ka ɗauke shi kasa ba. Wani ɓarawo ne, wani ɗan fashi ne, wani armed robber ne, wani tsohon gagarumin ɓarawo ne, wani daman dama yake so ya samu ya amfani da uniform ɗin shi ya aikata irin wayannan abubuwan. To duk akwai su. Ya kamata a ce irin recruiting in securities agencies ana bin hannun shagabanni da malamai, especially sarakuna, yadda ake yi a da. Sarki, an baka slot kaza, duk wanda za a kawo a tabbatar da an san danginsa, asalinsa da komai nashi.
Asalinsa.
Ka ba mai anguwa, kowane mai anguwa, hakimi, kan zuwa kan daga kan sarki, hakimi, dakaci, mai anguwa, duka mutum kaza nake so a kawo, ga fom da za a cika, kai sai ka sa hannu. Yan uwansa sai mun tabbatar da yan uwansa ne na jini, kuma mun san su, mun san asalinsu, mun san tarbiyyan gidansu. A sa hannu, kowa ya sa hannu, saboda in abu ya biyo baya ka san wane kaza ne, ka san daga inda ya taho, ka san inda zaka bi, inda zaka je ka gurfanar da wanda zaka hukunta, ka hukunta a kai. Amma ba wai kawai a buɗe abu ba kowa ya zo ya iya shiga ba. Kuma ya kamata a ce jami'an tsaronmu sun yi kaɗan, sun yi kaɗan sosai. Ga baki ɗayanmu da jami'an tsaron da farasta da sojoji zuwa police zuwa su civil defense, immigration, custom, har yanzu ba kai miliyan 1 ba ba. Har yanzu babu a kai miliyan 1 ba. Ana maganan ƙasa wanda ake da mutum sama da miliyan 300 ko kuma miliyan 200 ko zuwa 300, a ce jami'an tsaro da komai ba a kai miliyan 1 ba. To ta ina za a yi? Ana a ƙiyasi kenan kowane kamar ɗan sanda ɗaya yana gadin sama da mutum 300 zuwa 400.
Kowane ɗan sanda ɗaya.
Na'am.
Alhakin da ke ƙarƙashinsa kenan. To ta ya za a yi zauna lafiya?
Na'am. To amma menene ra'ayinka na cewar a sayi bindiga a ba mutanen gari?
To gaskiya sayan bindiga ba mutane ba shine mafita ba. Mafita shine su gwamnatin nan a san yadda za a yi a zauna a binciko duk wanda ke da hannu daga cikin jami'an tsaron da ke abin nan, a rinka zartar musu da hukunci directly ana gani. In an kama ka da kana da sa hannu a abu kaza, a lokacin a harbe ka kawai. A aiwatar maka da hukuncin kisa a lokacin.
Na'am. Nan take.
Duk wanda aka kama kawai a aikata a mai a hukuncinsa a lokacin da ya kamata.
Na'am.
Ba wai a ce wai ana tunanin za a je kotu a gurfanar da kai, a'a za a ɗaure ka a nan, bai da amfani. Bai da amfani.
Na'am, mu leƙa jihar Kano inda hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta kama wasu daga cikin wato a waɗanda suke neman shugabancin ƙaramar hukuma, kusan akalla mutane 20 waɗanda aka miƙa sunansu ga ita hukumar zaɓe ta ga a wajen gwaje-gwajen shan ƙwayoyi an kama kusan mutum 20. Shin menene ra'ayin kaka?
To ai ba ma su kaɗai ba yanzu ya kamata a yi.
To,
Kamar yadda wannan ta faɗa, Farida Waziri, shugabar EFCC ta da, ta ce duk wani shugaba yana da mental effect, especially ɗan Najeriya, da ya kamata a rinƙa gurfanar da shi ana mai gwaje-gwajen ƙwaƙwalwa.
na'am, na'am, ma'ana a killace shi a wasu.
Yawwa, a mai gwajin ƙwaƙwalwa. Domin wani lokacin to nakan rasa abin da ke kai mutane ga shaye-shayen ƙwayoyi ma tukuna. Kai mai mulki ne. Hmm?
Na'am,
Ba zan faɗa ba, amma kusan kashi 90 ko 80 na shugabanninmu suna afawa, suna taɓawa.
suna ɗan taɓawa. To, me yake tabbatar da haka?
To, wato ni dai abin da nake tunani ba, abin da ke kai su ga wannan afe-afen ƙwayoyin, saboda yanayin maybe stress ko kuma yanayin zirga-zirgansu da sauran abubuwa.
Mm. Na'am. Mm. Zirga-zirga.
Amma ba ka zuwa kana kau da hankalinka da lafiyanka ƙalau ka domin abin nan.
Lafiyanka ƙalau.
Shi fa hutun nan kansa yana daga cikin rayuwanka, kuma yana daga cikin abin da Allah ya baka dama ka yi, shi yasa ya yi mana dare.
Mm. Ƙwarai da gaske.
So ka daina takurawa kanka dole sai ka yi abin da baka yi shi da rana ba.
Mm.
Duk abin da baka yi shi daga safe ba, a bashi daga safe zuwa 12 na dare ba, to ba za ka iya yin shi daga 12 na dare zuwa wayewan gari ba.
Wayewan gari. Na'am.
Duk wani abin da za ka yi in dai tsakani da Allah ne, ka ƙulla shi da rana.
Mm. Na'am.
To shaye-shayen ƙwayoyi ya kamata duk wanda zai fito takara, ina ba da goyon baya a rinƙa shiga ana binciken wannan harkan shaye-shayen nasa.
Mm. To akwai batun maganan a shi a shugaban wato minista na shari'a na ƙasa inda ya ba da shawarar cewar a daina yi wa waɗanda suka yi laifi wato afuwa. Ma'ana duk wanda aka kama da laifi kawai a zartar masa da hukunci, ba batun magana afuwa. Wannan kuma ya biyo baya idan muka ga yadda aka yi wa wasu gwamnoni wanda aka kama su dumu-dumu da satan dukiyar al'ummarsu kuma aka zo aka yafe musu. Shin menene ra'ayinka akai?
To in gyara ake so,
Mm.
wani lokacin sai an ciza da zafi, wani lokacin sai an hura. Hukunci rashin hukunci ne shi yasa ake maimaitawa.
Na'am.
Yanzu an ka zo nan a ce studio nan namu da muke zaune.
Mm.
Na zo yau sai na ɓalle gefen nan, baka ce min komai ba.
Na'am.
Ka kalle ni kai dariya. Gobe na zo na sake ɓallewa, baka ce min komai ba. Da haka da haka har in ɓalle nan gaba ɗaya.
Mm.
Ɓarna ne ko gyara?
Ɓarna.
Kaga na cutar da ku.
Mm.
To abin da ya kamata a yi tun farko, da kaga ina ƙoƙarin mayi, sai ka tsawatar.
Kafin ya kai ga ma faruwa.
Kafin ma ya kai ga faruwa. Wani kaza ka kai wannan abun, ai bai dace ba, saboda kaga wannan abun kuɗi aka sa aka saya, gashi gashi ga illan da in na ki, sai ka ɗauki mataki da wuri. Amma ba wai sai ka bari na yi ba tukuna kana ɗaukar mataki a kaina. Ya kamata a ce shi su fitar da doka mai zafi da cewa duk wanda aka kama shi ko aka ji yunkurin yi abu kaza, za a gurfanar da bincike mai tsauri a kansa, aka kama shi da haka kuma za a hukunta shi.
Kafin ma aikata laifi.
Kafin ma aikata. Ga hukuncin da aka, in an kama ka ga hukuncin da za a maka, in ma kana niyan yi ne ga hukuncin da za a maka. In kuma ka tabbatar da kayin, to ga hukuncinka. Ya kamata a ce duk wanda aka kama da irin wannan ana banning ɗinsu daga harkan wani ma'amala da jama'a ma da kuma wani political appointment ko kuma wani siyasa ga baki ɗaya, a yi banning ɗinsu.
A haramta musu.
Haramta musu.
Na'am.
Ina gani lokacin Yar'Adua ne ko lokacin Jonathan ne ko lokacin Buhari ne an so a fitar da wannan abin nan ɗin.
Lokacin Buhari.
Lokacin Buhari ba. Amma abin daga baya zo ya sha ruwa.
Na'am. To akwai labarin da yake ake ta turka-turka batun maganan a ƙara wa'adin shi shugaban 'yan sanda Egbetokun, kada Egbetokun na cewar ya gama wa'adinsa sannan shugaban ƙasa ya ƙara masa, wanda maganan dai tana ta wato a kotu ana na ana ta turka-turka. Shin kana ganin cewar ya kamata a ce ya ci gaba tunda dai an ƙara masa wa'adi, wanda kuma idan muka duba a dokar da ta mai cire wancan ta kawo shi, shi ma yanzu ya kamata a ce ya koma gida ya ci gaba da sana'o'insa a tunda ya gama aikin ɗan sanda?
To gaskiya bai dace ba a doka, especially harkan jami'in tsaro, a ce wai tenuwanka ya ƙare, lokacin ka wa'adinka ya yi, a ce wai ana so a sake gyara maka domin ka sake wani zama.
Ƙasa.
A wani dalili?
Na'am.
Ya kamata ka tafi ne wani ya zo shi ma ya maye gurbin domin a ga shi ma hoɓɓasansa. In kuma kana da amfani, kana da kasan aikin, ko ka yi ritaya, za a rinka relating da kai, ana jawo ka jiki, ana samun information, kana ba da shawarwari, kana ba da abubuwa. Ba haka ake yi ba?
Haka ake haka ya kamata.
Kamar yadda aka yi da wani tsohon shugaban 'yan sanda na da Mike Okiro.
Na Mike Okiro. Na'am.
E, ai kaga yadda aka yi da shi, da yake an san yana da ƙwarewa ta ɓangarensa, aka ɗauke shi har Police Service Commission an bashi ya riƙe wajaje da dama, kuma ya daɗe yana yi, yana ciki, yana kawo musu gyararraki, kuma ya sun ga gyaran an yi.
Tabbas.
So duk irin wannan abun bai kamata, saboda yanzu aka ƙara mai shekara, wa'adin shekara 4 a nan gaba, juniors ɗinsa za su yi ritaya.
A matsayinsu ba su kai wannan,
Amma ba su kai wannan rank ɗin ba, za su yi ritaya, shi kuma yana nan.
kuma haka ya cutar da su.
So ya cutar da su kuma ya karya dokar aikin, ya karya dokar aikin. Ai ba political appointment ba ne ba. Ginuwa kake yi daga farko haka kai wannan rank ɗin.
Ƙwarai da gaske.
So in yayi wannan ya shiga hakkin su, kuma su ma na san ba za su bar shi ba. To da a zo a samu wani gibi na corruption ko kuma na wani abun da zai iya shigowa ciki service ɗin ya kawo wani problem a ciki, to gwanda ma kada a fara. Domin in aka fara shi, to nan gaba gidan soja zai zama kaman gidan custom, yadda Buhari ya ɗauko Ahmed Ali ya ɗauko ya ɗora.
Na'am.
Yadda gidan sarautun arewacin Najeriya suka dawo, kowa ma zai iya sa nashi. To haka abin zai dawo.
Na'am.
Za ka iya ɗan zuwa gidan police zai dawo political appointment office.
To.
Wani ya yi ritaya ne ma naka ne za ka ɗauko shi ka dawo da shi ka ce ya riƙe maka. Saboda shi ma yana da abin nan. To gwanda kada a yi politicizing ɗin abin ya dawo harkan politics.
Dan Allah dan Annabi su duba kuma su gyara kuma su duba abin da ya dace a yi. Kada son rai da son zuciya ya shiga ciki.
Na'am.
Dan Allah. Domin su rinka duba makomar ƙasar da su ne kuma shagabannin da ya kamata a ce ana koyi da su, da kuma harkan tsaro su daina hannunsu. So dole su gyara. In ta nan wajen aka samu baraka, to za a ci gaba da samun baraka ta ko ina ma.
Na'am.
Yawwa.
To baya ga wannan, mu kalli furucin shi wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, inda yake cewa jam'iyyar ku ta mutu murus, ba a majinta. Ya ce da su ne jigon tafiyar tasu, kuma tun da suka fita daga jam'iyyar, jam'iyyar ba a ma yayin ta, bata da wani tasiri a yanzu.
To shi kan ba mu san matsayinsa ba, ba mu san ina ya ba.
Jagora na ɗariƙan Kwankwasiya kuma a memba ne a jam'iyyar NNPP.
To shi ai baka da har yanzu ba mu da tabbacinsa, saboda ba problem ɗinsa na da yawa.
To.
Shi ɗan kasuwa ne, shi sai da ƙuri'a a wajen Saye da sayarwan jam'iyya.
Ɗan kasuwa na saye da sayarwa na kayayyaki. To me aka yi nufi?
Yawwa, ya yi ciniki da Asiwaju ya anshi kuɗi, ya ciniki da wancan ya anshi kuɗi, a gwamna ya ciniki da wani ya karɓi kuɗi, duka wannan suna nan.
To.
Kana nan ƙalubalen da aka yi ta yi da shi har kotu aka rinka kai shi a bana kan jabbe badakala da kuɗaɗen da yake yi, saboda duk abubuwan da yake yi ne kowa ya sani.
Kan badakalan wasu kuɗaɗe.
Zai iya zuwa ya saida ku ya anshi abin nan ɗinsa ya ƙara gaba. Duk ya yi mun gani. So shi kansa ya rasa mariƙa ne, shi ya sa abin nan da suka kasa abin da za su yi, hatta da logon nasu ba canza shi suka yi ba. Da sun ce ma mai kayan marmari ne, yanzu kuma sun canza sun saka littafi da biro.
Wataƙila za a koma makaranta ne.
Gobe kuma za su iya canza su koma, tunda ana harkan issue din mai ne, za su iya komawa mai digon mai.
To.
Su ce za su abin nan. So shi kansa bai san inda yake ba, bai san direction ɗinsa ba, ballantana ma ya san inda makomarsa, ballantana ya san inda yake.
Bai san makomarsa ba.
Saboda mutanen Najeriya sun fara gane cewa shi mayaudari ne.
Na'am.
Yaudara ce tattare da shi, illa iyaka kawai da an fito kawai kai shi ya hana ruwa gudu ne, ya bata. Shi ne aikinsa, a biya sa ya bata.
A dangaren bakin Na'am.
Yawwa. Ko bai sha ba ya bata. So abin da ya koma kenan, tafiya su ɗaya da su Wike. Su ba don wani abu ba, domin kawai sai kada su bar waɗanda suka san abun a yi. Duk suna daga cikin wanda suka saka mu cikin ƙasar nan haka. Tun farko suna nan.
Suka jefa ƙasan cikin matsala.
Wallahi suna ciki.
Na'am.
Dala miliyan nawa aka bashi, kowa ya sani. An bashi. Ko lokacin zanga-zangan nan an bashi kuɗi domin kada ya bari a yi zanga-zanga a Kano.
Na'am.
Amma abin bai isa ba. Da yadda ya kana ma ke kallonsa, yanzu mutuncinsa ya zube. Bai isa ba.
To. Na'am. So yanzu kana ganin dai furucin da ya yi, kana ganin ba daidai ba ne kenan cewar
Muna nan ai, Allah ya kai mu 2027.
Lokaci alkali.
Yawwa.
Na'am.
Lokacin alkali zai buga kotarsa ya a gani.
Na'am. To baya ga waɗannan, menene ra'ayinka dangane da yadda ake taya murabus a ita wannan gwamnati din? Kowa ai kama kawai ya ga bai zai iya ba, tun daga lokacin da aka ga shi wato a jami'in tattara bayanan sirri na ƙasa, shugaban 'yan sanda na 'yan sandan farin kaya, gashi na mai magana da yawun shugaban ƙasa, rikita rikita dai, ina gizo ke saka?
To wato daman kyan mutunci ɗaya ne. Shi mutunci ɗaya ne. In ka san mutuncinka, ka san darajanka, in ka ga tafiya ana tafiya, tafiyan ba ta da kyau kuma ba za ta kai ka ga nasara ba, saboda kana kallon yanayin da ake yi ciki, abin da ya cancance ka kenan ka rubuta takarda ka ajiye ka ƙara gaba.
Na'am.
Shine kayi. Amma ba zai yiwu ba a ce kai ka ga wannan illan za a yi ta, kana ganin problem ɗin nan zai faru, amma kuma wai domin kai kana ciki kana jin daɗi, kawai ka ci gaba ana yi ta kai kana jin daɗi, saboda baka san gobe abin da zai faru ba. Kana da ƴan uwa, kana da abin nan naka. In rikici ya balle da wani tashin hankali ya balle, kai ba za ka iya surviving ba. In ka yi surviving, ƴan uwanka ba su iya surviving ba.
Na'am.
So duk irin wannan abin ya kamata ka rinka duba.
Na'am.
So wa'annan retirement ɗin da suka yi sun kyautata wa kansu.
Kuma sun duba sun ga tafiyan da ake yi tafiya ce ba ta Allah da Annabi ba. Tafiya ce kawai na munafurci da yaudara.
To amma an jojin AFP suna cewa ba taɓa yin wani mulki da shugaban ƙasa yake bawa da kowa damansa ba kuma ake samun cigaba da abin more rayuwa irin kamar mulkin Tinubu a yanzu.
Ni da kai mun sani, al'umman Najeriya sun sani, in akwai abin da suke yi na more rayuwa mun sani, da mun gani, da ba mu yi kuka haka ba, da ba a mutu ba, da ba a yi abin nan ba. Fi sabilillahi. Yanayin da ake ko yaƙin basasa ake a Najeriya iyakanta kenan. Iyakan cikin wahalan da za a shiga kenan ko yaƙin basasa muke yi. Balantana ba yaƙin basasa muke ba. Amma ka duba tsadar rayuwa.
Na'am. To yana ga honorable a daidai lokaci bari mu je mu dan numfasa alabashi don muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa na garin birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu kun dai ji yadda tattauna take kasance tare da ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Makko, inda muka tattauna wasu muhimman batutuwa da shafi tsaro da kuma tattalin arziki da kuma ibtila'in da ya faru a jihar Borno ta Maiduguri. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na wato siyasar mu a yau wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin kun jadda tattauna na take kasance tare da ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, inda mukan zamu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin. Ga lambar wayan naka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya bugowa domin shigowa cikin shirin kai tsaye don ba da taku gudumar taku dangane da abubuwan da muka tattauna. Honorable, barkanmu da dawowa.
Yawa, barka.
To alhamdulillah, idan aka tafi a irin haka, menene kuke hango wa Najeriya, musamman yadda abubuwa suka taɓarɓare, babu batun tsaro, ba maganan tattalin arziki yana ta yin ƙasa, abubuwa ana ta samun yarda, ƙiyayyar gaba da tsakani jiha, misali yanki da yanki, ana ta ɗabbaka abubuwa da daidai makamantansu. Wasu ma sun fara tunanin cewar da kawai ƙasar nan kawai ko ma a raba ta ne kowa ya kama gabansa.
To ai yana da gab da hakan, inda daman shi ya ce ƙasar na gab da hakan rabuwan, saboda kowane yanki kowa na buƙatan gashin kansa, kuma babu wannan fahimtan A tsakani.
Na'am, a tsakani.
Daman wa yake haɗa fahimta? Shugaba. To an samu shugaba mai son rai, mai son kai, wanda bai san kuma tsarin tafiya ba. So kaga dole ne komai ya rinka taɓarɓarewa. Kuma a yanayin yadda ake tafiya haka, a yadda ƙasar take a haka, yadda ƙasar take a haka ana tafiya, to ba ma fata kan ba fata muke yi ba, amma dai muna hangowa ƙasan za ta shiga wani iftila'in da ba a tunani. Shi yasa na ce maka su manyan nan yawancinsu suna tunanin suna da dual passport. Wannan na da na Ingila, wannan na da na Faransa, wannan na da na Germany, wannan na da na India, wannan na da na ina, wannan na da na ina. To in ka tashi ka gudu ka kwashe matarka da yaranka, ka gudu da su ƙasa, ka bar ƙasa, maybe akwai ƙanin babanka, akwai babanka, in iyayen naka masu rasu, akwai yan uwan babanka, yan uwan dai uwarka a gani. Su kuma ba mutane ba ne ba. Babu yadda za ka yi dai ka kwashe duk wani sassan abin nan tsatsonka ka fita da su ga ƙasa, ba zai yiwu ba. To in har baka kyautata ba, an zauna lafiya ba, ka yi ta tunzurawa, in hayaniyan ya tashi kuma dole ne sai ya ci su. Kana wata ƙasa ka haddasa fitina a ƙasar ka, kana can kana dai kallo, kana ganin ƙasa kana ci da wuta. Abin daɗi ne? Ko kai kanka wannan ƙasar da kake ciki ba za ka samu kwanciyar hankali ba, saboda su ma kansu za su rinka kallon ka under another threat. So saboda haka ba zai yiwu ba. Ƙasarka ƙasarka ce, ƙasarka ƙasarka ce, nan aka haife ka, nan mahaifiyarka take, nan kominka yake. So bai kamata a ce ka wulaƙanta ƙasar ba, ka sata cikin wani ƙangi ba, domin kai kana da wani katin zama ɗan ƙasa na wata ƙasa. Baka isa ka je ƙasar ka je kai contesting ɗin abu ba kai. Am dai baka citizen ɗin ne, amma baka isa ka je kai abin da nan ba.
Akwai abubuwa ma da
Abubuwa da yawa ba za ka iya yi ba. Kuɗin da ka samu ka abin nan ɗin a nan ƙasar ka ka samu, Da ka mai da su can, akwai yanayin da baka isa ka yi amfani da su yadda kake son ba. To me amfanin wannan?
Rayuwa da takura.
Rayuwanka a takure, ka sa wa kanka wani ukuba, ka wani abin nan. To ya kamata a kai lokacin da duk wanda ke da dual citizen passport, ya kamata doka ta haramta mai shiga takara. A ƙa'ida kenan.
Tunda in ta bare ma ko ba
In ta bare kawai, daman su suna nan, in ta bare ba za su gudu.
Za su iya ficewa.
Su a haramta maka shiga takara ma, ko ma me za, ko kansila ne, in dai kana da dual citizen na wata ƙasa, to ya haramta gare ka. So abin da ya kamata a yi kenan. So kuma wannan ba zai yiwu ba sai an samu gwamnati mai adalci wanda ta san take da kishin ƙasar. Shine.
Kamar irin wannan gwamnati kenan.
Wannan gwamnati ka ta ɗauko hanyar kishi, ta san me ma ga abin
Haka suka ce suna da kishin ƙasa, sun fi kowa gwamnati.
Kishin ƙasa da nan sun canza taken Najeriya. Taken Najeriya shine kishin ƙasa? Me ka taken Najeriya ya tsinana mutane banda inda bala'i da abin nan? Eh, me suka sani? Ba abin da suka sani, ba abin da kansu. Yadda ka san kifi ne a ruwa, haka kawunan su yake. Ka san kifi ne kaɗai zaka wurga mai kurgiya ya kama, ka balle mai gefen baki ya kuɓuta, ka sake wurga ya sake biyo ka ya kama. Saboda kwakwalwarsa ba ta ja.
Na'am, to kama haka suke.
To haka suke. Yadda ka san an kwaɓa dussa, dussan masara, kaga dusan gero da dawa ma dai suna da dan Tauri tauri, in ka hada za su yi abin, amma dusan masara ainihin wanda ake surfawa da hannun nan, ka san shi a ga shi ko hura shi kai yana tashi.
Tauri. Tashi.
To haka kawunan su yake.
Amma an jiyo ana jin cewar akwai kishi kishin din cewar da zaran shugaban kasa ya dawo zai yi gyaran garan bawul a ministoci, wanda tuni cikin ministoci ya ɗore ruwa, ana ganin cewar wasu ma za su iya tafiya, kuma akwai yiwuwar wasu ministoci daga tsohuwar gwamnatin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari su iya dawowa ita wannan gwamnati.
To dama ai kanwar ɗaya ce. Kanwar ja ce. Tu da na can da na yanzu duka tafiyar su ɗaya. Wani minista ne za ka ce min ya yi daidai a wancan gwamnatin?
Amma ana ta kambaba cewar Wike yanzu yana ta aiki, yana ta baza aiki a ko'ina Abuja.
Wato duk baza aikin da ya yi dai wancan gwamnatin ne da ta yi na wancan da ta ba da, da shi kuma ya kasa bi a jaddada ayyukan. Shi wannan da ya zo da yake yana da zafi ya sa dole a yi tunda an biya ko kuɗi. Abin da ke tafiya kenan. So
To idan ka duba matsaloli na harkar tattalin arziki, shin akwai hanyoyin da za a iya bi domin ganin cewar an fita daga cikin wannan matsalar tattalin arziki?
Hanyoyi da dama.
To kamar wasu daga ciki, domin akwai ƙwararru waɗanda suke bibiyan, watakila za su tsinci abu ɗaya zuwa biyu.
Akwai hanyoyi da dama da za a farfado da tattalin arzikin ƙasar nan. Amma sai shugaba ya tabbatar da shi shugaba ne, ya san ya ɗaukan wa kansa ko shi ya rayu ko ƙasarsa ta rayu.
To fa.
Duk wannan da abubuwan da ke faruwa abu ne da aka yi planning, da ƙasashen Turawa suka mana planning. Yau sai shugaban ƙasa ya daki ƙirjinsa ya ce yau ba ruwana da wani policy na World Bank
Bankin Duniya ko bankin lamuni.
Bankin lamuni na duniya. Ba ruwana da wannan policy nasu, saboda ba su da wani policy da yake tabbatar da wani ci gaban ƙasa a duk inda suka saka shi, illa iyaka ci gabansu. Na sha faɗan wannan abun. Yau ina shugaban ƙasa, babu wani ɗan IMF da ya isa ya zo Najeriya ya ce min wai ga abin da za ka yi domin ƙasar ka ta ci gaba. Baka isa ba, baka da right. Ni na san ƙasata, ni nake da arziki a ƙasata, ni na san yadda ya kamata in yi operating ɗin resources ɗin ƙasana, yadda ya kamata ƙasata ta ginu. Ba wai wani ba daga can zai rinka maka decision. A karatun nan muna da waɗanda suka linka su karatun, wanda suka shanye su, sun dame su, sun zuƙe takardunsu. Muna da su a ƙasan. In policy suke ji suna abin nan ɗin policy su, policy su duk na banza ne. Da waye suke takama?
Da baƙaƙen fatan ɗin 'yan Afirka, majority 'yan Najeriya, da su suke tagama.
Na'am.
Su da yake su sun zama karen farautu ne nasu na Yahudawa, shi yasa suke amfani da su kan suna abin nan. Yau in na karya dala a ƙasana, tattalin arziki na sai ya gyaru, mutane sai sun samu sauƙi. Wannan issue ɗin mai, wai a cire subsidy, a cire wannan, a cire wannan, babu inda ba a lamini, babu inda ba a sauƙaƙawa. Su kansu American suna sauƙaƙawa 'yan ƙasarsu ta wani ɓangaren, akwai subsidy da suke bayarwa a wani ɓangaren. Bai yiwuwa ka ce wai kai sai a ce maka ka cire, ka cire, ba zai yiwu ba. Dole mu a yi reviewing ɗinsa, a duba subsidy nan, menene problem ɗin da ya genesis ɗin da ya sa ake biyan subsidy. Ba domin ana zuwa waje ana tatan man ba ne ba.
Da dako da tsaro da wani abu dai duka.
Ba shi ne ba. Let our refinery start working.
To matatocin mai da ake cewa za a gwanjar da su a ba 'yan kasuwa?
A gwanjar da su a ba 'yan kasuwan, amma a tabbatar da man bai fita waje ba, a shigo da shi wai a tace shi a Najeriya, sai da shi a Najeriya.
tace shi a Na'am. Kana ganin haka?
Muna da SS crude.
Na'am.
A ware wa waɗanda matatun mu wanda mu za mu amfana da shi a ƙasa, a ware waɗanda za a sayarwa musu can ƙasashen duniya masu buƙata.
Masu buƙata.
Abin da ya kamata a yi kenan. Tukuna ita dalan nan a kawo policy da transaction ba za ka rinka yin sa kana wai da ni da kai muna transacting da dala. For what reason? Ban ga reason din ba. Kana so ka sayar min da wannan agogonka ko kuma wannan wayarka, wai sai muna transacting in dala? A wani dalili a ƙasa ta wanda muke da sovereignty union, muna da sovereignty, muna da kuɗinmu, muna da abin nan ɗinmu, wai ka zo ana gaya mana kana yin da wata ƙasa kuɗin wata ƙasa? Ka bari in ka fita America ka je ka yi da can, amma in kana Najeriya a sashi doka ne, dole ne sai da nairan nan za ka yi transaction, in dai within transaction na local transaction ne.
Na'am.
In domestic transaction ne.
Bari mu ɗauki wasu daga cikin kiraye-kiraye da suke shigo mana tun ɗazu, wanda saboda muhimmancin bayan da kake shi sama ban ma ɗauki kiran ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Muhammad Awal Somali daga Zaria.
To barka da shigowa.
Wato tun ɗazu ina biye da ku.
Na'am.
Eh, abin da kuke tattauna ina biye da ku, kuma wannan bawan Allah duk abin da yake faɗi tsakanin da Allah gaskiya yake faɗi. To kamar policy ɗin na mai, ni a nawa ganin Tinubu ba zai iya ba. Kamar gwamnati uku ne ma a harkan mai. Akwai federal government, akwai NNPCL din, akwai kuma marketers.
Na'am.
Yau in gwamnatin tarayya ta ce ta kara, NNPC za su fara cewa su ma ba su ba ne. Yau NNPC ta kara, gwamnati ta ce ba ita ta kara ba. Yau to gashi NNPCL ta ce ita ta kara kuɗin mai within a short time. Ba sabon mai aka je aka ɗauko ba, farashin bai fara aiki akan sabon man ba, amma lokaci ɗaya aka shut down na gidajen mai, saboda su ma suna ganin su ma gwamnati ne, suka ƙara abin da suke so. Dan ni kamar ni wallahi am eyewitness, ina gidan man zan sha mai, muna kan queue, aka rufe, aka zo ba a ce mu fita ba. Masu gidan man suka zo suka kashe man, suka gyara liters din, suka mai da shi 1300.
Subhanallah.
Har wannan wanda yake abu ne yana nuna cewa in kana so ka sha, ba za ka so ka fita ka ba su.
To.
To saboda Allah, a ƙasa Najeriya ana irin wannan, kowa yana ganin shi dama yake so ya samu ya takura wa ɗan uwan shi. Wace mafita muke da ita? Ina mafitan? Wanda kowa muguntar kan shi tafi ƙarfin shi. Sannan su wannan shugabannin namu ba ta tamu suke yi ba, sam ba ta tamu suke yi ba. Su burin su abin da kamar da wani bawan Allah yake magana cewar policy ɗin da aka kawo musu na Bankin Duniya shine suke bi, sai abin da ƙasar waje suka ba shi shawara suke bi. Da haka ni a nawa ganin wannan shugabanni sai dai mu tsaya da addu'a, Allah ya sa mu rabu da su lafiya.
Amin summa amin, muna godiya ƙwarai da gaske.
Kuma Allah ya karkato da ra'ayin su dawo su tausaya mana.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode, Allah ya saka.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A gurguje, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Yusuf Abdulsalam daga nan Kekino Road.
To, kana da minti 1, ina gudunmawarka a cikin shirin?
Ina ma Honorable barka da shigo wannan fili namu mai albarka, Allah ya saka mai da alheri.
Yana amsawa.
Na ji daɗin maganar ki na maganar da ya na wannan ɗan kasuwa da yake sai da kwara mutane da daga wannan. To, an yi walƙiya dai mara gamin gan kuma zaɓe da yake cewa zai lashe 2027, Allah ya kai mu lokaci zai nuna. Allah ya kai mu, talakawa muna nan muna jiran shi.
To, lallai dai kam. To, muna godiya ƙwarai da gaske. A wannan kenan. A Honorable, ka dai ji da yake kira kira suna da yawa, wasu saƙonni ne ma na fata alkhairi da jinjina suke ta turowa. A ƙarshe me za ka iya cewa?
To, abin da zan ce sai dai mutanen mu 'yan ƙasa mu ci gaba da addu'o'i da neman kariya ga Ubangiji akan wa'annan azzaluman gwamnati. Abin da muke nema kenan, mu ci gaba da addu'o'i da kuma neman kariya ga azzaluman gwamnatin nan. Allah ya kawo mana sauƙi, ya ba mu yadda za mu yi da rayuwarmu.
Amin summa amin.
Kafin lokacin da Allah zai ba mu iko da za mu sauke su mu a samu canji mai albarka.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable, da amsa wannan gayyata da kai.
Na gode.
Masu kallon mu duka duka za mu da sa'aya a cikin shirin namu ne a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fatah sanda na shirya na gabatar, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe. Nake mana fatan mu tara da ku a wani mako idan Allah ya kai mu, tare da fatan za mu cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.